An ambaci sunan Ubangiji, bismillah aka ce, an ambaci sunan Allah shi kenan. Amma aka ce faɗi sunan Annabi Isa alaihi salam, shi ma ba za a ci ba. To wannan shine abin da yake ciki. To don haka hukuncin cin wani abu nasu wannan ba musulunci ya halitta. Maganar kyauta a baka ka karɓa, ita ma ana iya yi, amma abu guda ɗaya mai haɗari shine abin da ba ruwanka daɗin ji ne da shi. Wannan shi nake so musulmi ya fahimta. Abin da ba ruwanka daɗin ji ne da shi. Allah subhanahu wata'ala baya son kafirci. Duk abin da ke shi ya kwanci wajen sa, Allah sai maganin sa. Saboda yau muna ɗaukan abin kamar wasa ne, amma ba abin wasa ba ne. Matsala ce babba, abin da ya shafi aƙida. Wanda ya saba wa ta musulunci, to kai hankali da wannan. Iyayen mu na sani da wayona sun je sayayya ko aka zo sayayya gurin su, duk wanda suka zan ba musulmi ba ne sai sun ce raditu billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, bari'tu min kulli dinin yukhalifu dinal islam. Saboda in Allah bai ga wannan a zuciyarka ba, wallahi zai maka hukunci da irin nasu, zai maka. Saboda abin kiyayewa ne mutum ya kauce. In ma ka san daidai irin wannan za ku zo a yi haka don kar ku samu rashin fahimta, bace sai lokacin ya wuce ka fito. Kamar san lokacin da na lakon ya zo gwagware da azumi ya kwana 5 ya kai 6 kawai sai ka neme su ka rasa. Sai sun tabbatar na lakon ya gama tashi, sannan kaga sun fito, aka rasa ina suke zuwa. To irin wannan za ka kai ma a nan gurin ka zama hukuncin gwauran. So da kar ka je ka samu matsala da Ubangiji subhanahu wataala akan yin wani abu da kai kana ɗaukar sa ba komai, to wurin Ubangiji yana da zafi. Ta sabona hu hayyinan wa huwa inda Allahi azimun. Saboda abin da ya shafi aqida, ce Allah yana da ɗa, yana da mata, ka kiyaye kanka daga wannan. To ni wannan nake jan hankalin mu akai. Kare da aniya mai hattara akan ɗan abun duniya wanda bai taka kara karya ba. Ana zaune lafiya, kakka yadda fitina ta tashi tsakaninka da duk wanda kake zaune, amma sai a kauce wa irin abin da zai haɗa ka ta hanyar addini. Daman kamar zaman ƙasa, abin da muke samun kuskure a ciki shine ba ma fahimtar me ya haɗa mu. Ƙasa ce ta haɗa mu, amma aƙida ba ɗaya ba ce. Tun da ƙasa ta haɗa mu, to akwai abu uku a gabanmu da mu musulmi da kiristoci, da wanda ma ba kiristan ba, ko ba guji ne, akwai abu uku da ya haɗa mu. Ukun nan dukkanin mu kuwa ƙoƙari zai a sami political stability, ingantacciyar siyasa da take kula da haƙƙin kowa, a ba kowa haƙƙinsa, ƙasar ta zama ta bunƙasa, tana da ƙima, komai akan ka'ida ake tafi da shi, ana bunƙasa ta, 'yan baya masu zuwan jika da inyi ko wanda zai san ƙasa ce. Wannan shi ake so a haɗa kai a tabbatar. Sannan na biyu, economic development, yadda za a yi tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, ƙasar ta zama tana da tattalin arzikin ƙasa ƙarfa wanda babu abin da ya girgiza shi. Duk ɗan ƙasar ya fi ƙarfin gurin zama, ya fi ƙarfin abin hawa, ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin abinci, ya fi ƙarfin magani. Ba shi da matsala akan wa'annan ko ɗaya. Sannan na huɗu, na uku shine international reputation. International reputation mai kima a ƙasar ƙasashen duniya, duk inda fasfon Najeriya ya shiga sai an girmama wannan fasfon ɗin. To shine abin da yake gaban mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.